على سيدنا رسول الله نبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A huɗubar mu ta yau, kamar yadda aka ji, huɗuba ce wadda take magana akan kyawawan halaye da ɗabi'u na manzon Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. A wani babban malami sai dai kudubi a cikin tafsirin sa fi zilalul Qur'an yake cewa wannan aya da Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi wa innaka la'ala khuluqin azim, da a ce an saukar da ita da wani bawa duk kusancinsa, ko da mala'ika ko wani mursali, to lallai sai ya ga kanshi, saboda Allah ne da ya halicce shi yake yabansa da kanshi. Amma wannan aya bata ƙara wa komai ga manzon Allah ba sai wato ainihin tawadu'u da miƙa lamarinsa ga Allah da kuma mai da kansa shi ba komai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku ku mu'minai a cikin manzon Allah da halayensa da ɗabi'unsa da komai da komai nasa. Domin shi manzon Allah ana son a yi koyi da shi a cikin komai, sai dai idan abin da yake kususiyarsa ce, domin akwai abin da wani ba zai iya koyi da manzon Allah a cikinsa ba. Amma in dai ba abin da yake shafi kususiya ba, to ana koyi da manzon Allah ne gaba ɗayansa. Saɓanin duk wani mutum, duk girmansa, duk darajarsa, duk iliminsa, duk salaharsa, sai dai a ce ka yi koyi da kyawawan ɗabi'unsa. Domin duk wanda ka sani a duniya yana da fuska guda biyu, yana da fuska ta kyawawan ɗabi'u, yana kuma da fuska ta munanan ɗabi'u. Shi yasa za ka ga ɗan adam wasu sai su baka labarin wani mutum a ce wane mutumin kirki ne, wasu kuma in suka zo sai su ce maka wane ba mutumin kirki ba ne. Kowanne ya yi mu'amala da shi, ya ga abin da ya gani na kirkin ko na rashin kirkin, amma ban da manzon Allah. Shi manzon Allah ga baki ɗayansa, halayensa, ɗabi'unsa, da shirinsa, da motsinsa, da lokacin fushi, da lokacin yadda, da lokacin farin ciki, da lokacin baƙin ciki, duk halayen manzon Allah masu kyau ne. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi. Shi manzon Allah gaba ɗaya ake son a yi koyi da kyawawan halayensa da ɗabi'unsa. Daga cikin kyawawan halaye na manzon Allah, shi manzon Allah ra'ufu ne, sannan rahimu ne, wanda wannan Allah da kansa shine ya kira shi da wannan suna. Yana daga cikin daraja ta manzon Allah, Allah yakan ambaci manzon Allah da wasu daga cikin sunayensa. Sunan Allah ne ra'ufu, sunan Allah ne rahimu, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi bil mu'minina ra'ufur rahim. Idan muka duba za mu ga rahama ta manzon Allah da tausayi na manzon Allah da afuwa na manzon Allah. Idan ka karanta tarihin rayuwarsa za ka tabbatar lalle babu kamar manzon Allah a cikin afuwa da wajen rangwame. Ya ishe ka misali irin cutarwar da Qurayshawa suka ringa yi masa lokacin da Allah ya aiko shi, zagi iri-iri da jafa'i da cin mutunci, ba irin abin da ba su yi mishi ba. Amma manzon Allah bai taɓa ramawa ba, bari ma dai shi manzon Allah yana ci gaba da kiransu ne zuwa kaɗai ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan suka cutar da shi mummuna cutarwa, shi manzon Allah in ya tashi kuma sai ya musu alkhairi. Haka halin manzon Allah yake. Haka lokacin da aka ɗauki lokaci wato ba su musulunta ba, kullum kwaɗayin shi ya za a yi su musulunta ya sada su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe Annabi sallama ya bar Makka ya tafi Ta'ifa. Ta'ifa ma da ya je yana kiran su zuwa ga addinin Allah, yana kwaɗayin watakila ya samu mataimaka daga nan. Nan ma suka yi mishi mummunan raddi, suka haɗa su wawaye da ainihin yara da mahaukatan cikinsu, suka dinga jifan manzon Allah, suna mishi abubuwa wanda ba su dace ba. A ƙarshe suka ji wa manzon Allah ciwo, wanda har sai da wato ainihin takalmin manzon Allah ya cika da jini. Zaidu da suka tafi tare da shi, wannan babban bawa na manzon Allah kuma sahabinsa, shine ya dinga ƙoƙarin kare manzon Allah in an kawo mishi duka ko jifa, shi ma aka fasa mishi kai. A haka ya taho wani guri ya zauna gindin wata bishiya, yana ta tunanin irin abin da suka yi mishi. Ba damuwar shi yana bakin ciki abin da suka yi mishi ba ne, a'a, damuwar manzon Allah shine Ga alkhairi ya zo amma sun kasa fahimta. A daidai wannan lokaci Jibrilu ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, Allah ya aiko ni, ya ce in bi ka akan duk abin da kake so a yi maka da wa'annan mutane. Jibril ya zo da mala'ikan da yake kula da duwatsu. Mala'ikan duwatsu ya ce, ya Rasulallah, idan kana so a ɗauko wa'annan duwatsun na Maka, a dandake wa'annan mutane na Ɗa'ifa da suka yi maka wannan aiki mara kyau, suka ji maka ciwo, ka bani umarnin aikata. Annabi sai ce, a'a, ba na buƙatar wannan. Sai annabi ya musa addu'a, ya ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya ce, Allah ka shirye su domin ba san ba. A nan akwai abu guda biyu. Abu na farko, ya yi musu addu'a. Abu na biyu kuma, ya yanka musu hanzari a gurin Allah, ya ce domin ba sani ba, domin ya san da sun san shi ba za su yi mishi haka ba. Haka manzo Allah sallama ya dawo ya ci gaba da da'awa, yana kira zuwa ga addinin musulunci. Da yawa akwai wanda za su taho gurin manzon Allah da niyyar su musulunta, amma idan suka haɗa wasu daga cikin Qurayshawa, sukan tsaya su ringa ziga su, suna ɓata manzon Allah, suna gaya masa maganganu marasa kyau, wanda har a ƙarshe dole sai sun haƙura sun bar wato lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa duk wanda ya ɗauki halin manzon Allah, lalle tabbas ya samu babban rabo, kuma Allah zai ɗaukaka darajarsa a duniya, Allah zai ɗaga darajarsa a lahira. Kuma ƙara'in al sun tabbatar duk wanda kaga ya zama wani a duniya, ko ba musulmi ba ne ko kafiri ne, in dai kaga ya ɗaukaka ya zama wani mutum da ake alfahari da shi, to ka je ka bincika, yana koyi da halin manzon Allah ne. Ko arne ne, in ka ga wannan maɗaukaki ne, ko a ɓangare ya ɗauka, ko a dukiya ya ɗaukaka, ko ɗaukaka ta zahiri, to ka je ka bincika, ko dai ya ɗauki halin manzon Allah na haƙuri, ko ya ɗauki halin manzon Allah na taimako, ko ya ɗauki halin manzon Allah na afuwa. Amma ba makawa, Allah baya ɗaukaka wani bawa sai wanda ya koyi da manzon Allah, sawa'un ya san yana koyi da manzon Allah ne ko bai sani ba. Sai dai bambancin shine, idan kana koyi da manzon Allah, kana mai imani, kana musulmi, to za ka samu ladan koyi da manzon Allah, kuma Allah zai ɗauka daraja ka saboda kayi koyi da manzon Allah. Da haka ƴan uwa, mumini ba shi da wani hali, ba shi da wata hanya, ba shi da wani abu da ya kamata yi sai ya koyi da manzon Allah. Hatta masifu da muke fama da su na rayuwa da matsaloli da muke fama da su a tsakaninmu, wallahi duk abu ɗaya ne ya ja mana, shine barin koyarwar addinin musulunci da barin yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga tsakanin makoci da makoci ana gaba, tsakanin makoci da makoci ba a shiri, tsakanin mutane hassada, tsakanin mutane ƙiyayya, tsakanin mutane ganin ƙyashi. In ka samu ba ka son ka taimaki ɗan uwanka, in wani ya samu kuma ƙoƙari kake ka ga za ka toshe mishi hanyar da yake samu. Duka wannan ba halin manzon Allah ba ne. Da za mu tattari mai koyi da manzon Allah, in mun samu mu taimaki ƴan uwanmu. Idan ka ga wata hanya da wani zai samu, ka taimake shi ya je ya samu, to na tabbata da abubuwa da yawa sun samu wato ainihin sauƙi. Hatta shugabanni da muke fama da su, wannan shine matsalar mu. Har yanzu ba mu da shugabanni da suke koyi da manzon Allah. Shi yasa wani malami da ya je ƙasar, wato wata ƙasa ta kafirai, sai ya ga suna yin koyi da halaye na musulunci wajen taimakon juna, wajen iya shugabanci, wajen tausasawa na ƙasa da sauransu. Sai kuma ya tafi wata ƙasa ta musulmi, amma sai tara hassada da baƙin ciki da rashin tausayi ya mamaye su. Sai yake ce, abin mamaki, na je ƙasar kafirai na ga musulunci, amma na zo ƙasar musulmi kuma na ga kafirci. Abin da yake nufi shine, duk inda aka ce wannan musulmi ne amma baya koyi da manzon Allah, yana koyi da halin arna, to ya zama sunan shi musulmi amma halayensa kuma ba na musulunci ba ne. Haka kuma duk inda shugabanni suke, ko da kafirai ne, idan ya zama suna kyautatawa mutanensu da tausayawa, to su ba za ka kira su musulmi ba, amma sun ɗauki halin musulunci. Na haka abin da ake nema shine musulmi ya koyi da halin manzon Allah, ya halin musulunci. A ta halin da muke ciki na bala'i da muke ciki na tsadar rayuwa, za mu ga da yawa matsalolin suna faruwa ne sakamakon miyagun shugabanni. Domin shugabanni sun bar Allah, sun bar manzon Allah, sannan ba sa koyi da halayensa. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda kowa ya sani a zamaninsa, duk lokacin da wani abu ya zo na jin daɗi ko na farin ciki ko na walwala, ƙoƙari yake ya cusa mutanen da yake ba nashi ba su samu. Amma duk lokacin da wani abu ya taso wanda yake watakila za a sha wahala, Sai ga a lokacin yake tura danginsa. Za ku yadda idan ko aka karanta kissoshi na yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman yaƙin Badar, kaman yaƙin Uhudu da sauran makamantansu. A lokacin da aka fito za a yi mubaraza, kafin a fara yaƙi ana yin wani abu mai suna mubaraza. Ma'ana ku fito da wasu gwaraza daga cikinku, mutum biyu ko uku, mu ma fito da mutum biyu ko uku daga cikinmu a gwabza yaƙi. Idan an kashe sa, a ƙara fito da waɗansu, kafin kuma daga baya a gwabza yaƙi gaba ɗaya. A lokacin da kafirai suka fitar da wasu manya-manyan arna majiya ƙarfi gwaraza, aka ce manzon Allah shi ma ya fito da wasu daga cikin sahabbansa. Annabi yana da manya-manyan sahabbai irin sayyidina Abubakar, su Umar, su Usmanu, da manya-manyan gwaraza akwai su da yawa. Amma manzon Allah sai ya fito da sayyidina Hamza, ya fito da sauran ƴan uwansa domin su kara da wa'annan. Me yasa? Saboda wannan fage ne da yake da haɗari. Amma idan ban manta ba, lokacin da aka je yaƙin Hunain aka samu ganima mai yawa, manzo Allah da ya fito sai ringa rabawa wa'anda ma a ranar suka musulunta, wayan sama ba su musulunta ba. Haka idan aka zo ana yaƙi, duk inda ake faɗa, ake tashin hankali, ake zubar da kawuna, ake zubar da jini, a nan za ka ga manzon Allah. Saboda me? Sai na Aliyu, Allah ƙara masa yadda, yana cewa muna gane jarumi a cikinmu ne ta hanyar wanda muka ga yana kusa da manzon Allah idan ana yaƙi. Domin shi manzon Allah babu inda za ka gan shi sai inda ake zubar da jini, ake zubar da kawunan mutane. Wannan ya nuna mana cewa ashe shugabanci ba wai idan daɗi ya zo ka riƙe ba ne, in wahala ta zo kuma ka tura 'ya'yan mutane. To yanzu kuma abin da muka tsinci kanmu kenan a ciki, shugabanni duk inda bala'i yake sai su tura talakawa a ciki. Yanzu kullum ana magana ƙasa ba tsaro, to ƙarya ne, ba wai ba tsaro a ƙasa ba ne, an ware waɗanda ake tsarewa ne. Domin in ka ɗauki sojojin da muke, 'yan sandan da muke su, an haɗa su wajen shugabanni, suna bin su duk inda suke, suna ba su kariya, suna tsare su. Shi kuwa talaka duk inda yake aje a kashe shi, a kidnapping ɗinsa, a ringa cinikinsa kamar ana cinikin tinkiya. Haka ake yi. To a zamanin manzon Allah da zamanin halifin manzon Allah su ba sa haka. Su abin da suke ƙoƙari shine talakawa a ba su tsaro, talakawa a ba su abinci, talakawa a kula da su, tattalin arziki na baitul mali na talakawa ne. To sai zama yanzu an saki wannan an koma wani abu daban, shi yasa masifu suka yawa, bala'o'i suka yawa. Saka muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi. Dan haka babu wata mafita sai mu koyi da manzon Allah a tsakaninmu, sannan mu koyi da manzon Allah ainihin da duk wanda Allah ya ba wa shugabanci. Sannan abu na biyu, wajibi ne tunda Allah ya haɗa mu da wato wata irin ƙasa wadda take combination, an haɗa mu da kafirai da musulmai da a ƙarƙashin tuta ɗaya, a ƙarƙashin wani tsari na constitution. To abin da ya zama wajibi a gare mu, duk lokacin da aka ce lokuta sun zo na zaɓen shugabanni, mu dinga duba shugabanni masu adalci, shugabanni wanda muka san masu tausayi ne, mun san tarihinsu. Ba kawai mutum dan yana da kuɗi ya fito takara kuma a mara masa baya ba. Domin wanda ya fito mafi yawanci to ya fito ne dan wata buƙata da yake so ya cimma. Shi yasa zaka mutum ya ce ku zaɓe ni, za ku ga abin mamaki. In aka zaɓe shi, abin mamakin da zaka fara gani, da ba shi da babban mota yanzu yayi, da ba shi da katon gida yanzu yayi, da ba shi da kamfani yanzu yayi, shine abin mamaki. Amma ba wai abin mamakin ya muku aikin da za ku ji daɗi ba. Na haka wajibi ne a gare mu mu yi ƙoƙari mu ringa sanya ‘'ya'yanmu a makarantun da za su koyi sanin Allah da manzon Allah. Domin su a ɓangaren Turawa, ko da baka taɓa karanta Alƙur'ani ba, in dai ka iya ka yi karatun boko, to za a baka takara. Wannan shine babban kuskuren da muke yi. Amma da za mu ringa zaɓar waɗanda sun san ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, to abubuwa da yawa za a samu.